Shin ka san cewa a zamanin nan mutane na iya yin tarayya da juna, amma babu alaka a tsakaninsu? Ina son ka fahimci cewa akwai bambanci tsakanin tarayya da alaka. Tarayya mutane na iya yin ta tsawon lokaci, wani lokacin a matsayin ma'aurata, wani lokacin a matsayin masoya, amma babu alaka. Me yasa kake ganin cewa mutane ba sa tausaya wa junansu tare da cewa tare suke rayuwa, amma babu tausayawa a tsakaninsu, babu di da juna a tsakaninsu, sabida ana tare da juna ne amma babu alaka? Sun yi shekaru 10 tare da juna, amma ko shin akwai alaka a tsakani? Wannan babban abin tambaya ce. Ga abin da na fahimci, akwai wasu nau'uka na mutane uku wanda ko ya ka yi ba za su taɓa samun alaka ba a rayuwa. Wannan shi nake son na gabatar muna a cikin wannan saƙon, mu saurara. Ina son ka kalli waɗannan duwatsun a matsayin zukatan mutane guda biyu wanda za su zo su yi zamantakewa. Za su kulla alaka tsakaninsu, alaka ta soyayya, alaka ta aure. Ga namijin, ga macen, zuciya ne guda biyu. Amma idan ka kalle su kamar duwatsu ne, duwatsu kuma mun san duwatsu da taurin tsiya, suna da tauri, is very hard. Yana da wahala wannan dutse ya iya ya shiga a cikin wannan dutsen. Idan an ce alaka, ana nufi abubuwa ne da suka shiga a cikin juna guda biyu. Ka ga hannaye nan ko, idan na haɗa su, na haɗa wannan hannun, ba za a samu sun shiga ba, ba za a samu alaka ba, amma za su iya tarayya da juna a wannan yanayin. Kalle shi a matsayin duwatsun nan guda biyu. Wannan zuciya ce, wancan kuma zuciya ce, amma sun zamto duwatsu, sun yi very hard, suna da tauri. Kowa baya son ya buɗe balle ɗayan ya shiga. Wannan ya sa za a iya yin zamantakewa tare, za a iya yin gogayya tare, amma ba za a iya yin alaka da juna ba. Sabida wannan baya ba da dama wannan ya yi alaka da shi, wannan ma baya ba da dama wannan ya yi alaka da shi. Ta haka iya abin da za a iya yi sai dai a dinga tarayya da juna, ana tolerating juna. Wannan shi ne irin alakan da yawancin mutanen zamani muke da shi. Kowa ya bari zuciyarsa ta yi tauri. Ina jin Ubangiji ya yi magana, ya ce sai suka bar zuciyarsu ta ƙeƙeshe kamar irin dutse, ko wani lokacin ma ta fi dutse ƙeƙeshewa, ta fi ta tauri. Zuciya biyu masu tauri kamar duwatsu idan sun haɗu ba za su taɓa yin alaka da juna biyu ba, ba za su taɓa yin alaka da juna ba. Kowa zai dinga kiyaye kansa. Duk sadda wanda ya so ya yi alaka da wannan, wannan ba zai ba da dama ba, sai sa sai a dinga samun faɗa. Sai a dinga samun abubuwan da za su kawo hargitsi a tsakani, sai dai su dinga ji wa junansu ciwo, a dinga jin hayaniyarsu, amma ba za su taɓa samun alaka sansa ba. Za su iya yin tarayya da juna hakan, za su iya zama da juna a hakan, tare da juna shekaru da yawa, amma ba za su taɓa samun alaka ba. Zuciya biyu kenan wanda duk gaba ɗaya sun zamto duwatsu. Amma ga kuma wani nau'i na alaka wanda ba zan taɓa ba mutum shawara ya yi ta ba. Wannan icce ne, idan ka ɗauki wannan icce yana girma. Idan ka shuka icce zai tsiro, zai haifi ‘ya'ya, zai girma. Akwai rayuwa a cikin wannan iccen. Haka Allah ya yi rayuwar mutum, rayuwar mutum ya dinga girma, zuciyar mutum ta dinga girma. Sai Allah ya sa ni na samu irin wannan rayuwar, irin wannan zuciyar, sai na zo zan yi alaka da wanda zuciyarsa kamar dutse. Ka ga ni zan dinga yunkurin yin alaka da shi, amma duk lokacin da na so na yi alaka da shi, zai rinka ji min ciwo, zai rinka ji min rauni. Shi ne bai ba da dama mun yi alaka ba, kuma shi ne duk wani kirki nawa yana goge ta, sai ya ji min ciwo. Wannan ake kira irin alaka da mutumin da yana da toxic personality. Duk mutumin da ke da rayuwa a jikin shi, yake da zuciyar da zai iya buɗe ta domin ya yi alaka, idan ya je ya haɗu da wanda zuciyarsa kamar dutse ne, zai sha wahala. Sabida shi zai dinga ba da dama domin a yi alaka, Amma wannan sakamakon kasancewar zuciyarsa dutse ba zai taɓa ba da dama ya shiga ba. Asali ma zai ringa ji maka ciwo ne. Ta haka wannan sanadiyyar ya sa sau da yawa idan mutane sun rabu da irin waɗannan mutane masu taurin zuciya, sai su samu kansu suna da irin wannan ciwon tsawon shekaru. Ba su taɓa mantawa da shi, ya zamto musu tambari. Sai su hukunta duk rayuwar soyayya da alaka kamar irin wanda suka haɗu da shi ne mai taurin zuciya. Ba za su taɓa samun soyayya ba, ba za su taɓa sake kansu su yi soyayya ba. Kan su wayi gari idan ba su sa hankali ba, sai su zamto ire-iren waɗannan mutane. Abin da ke da ban tausayi shi ne, kai kana da rayuwa, ka bar macece ya bar ka rasa rayuwarka, ka zamto irinsa, ya ci ka yaki. Ta haka duk lokacin da ka gan kai mutum ne da kana da rayuwa, Allah ya yi ka da zuciyar da akwai rayuwa a cikinta, kana da zuciyar da za ka iya yin alaka da mutum. Kada ka yi rayuwa da irin mutum nan, kuma idan Allah ya addabe ka ya sa ka haɗu da mutum wanda zuciyarsa kamar dutse, ka yi sauri ka rabu da wannan alakar, sabida zai illata ka kuma ba za ka samu alaka ba. Ka ajiye shi in ya so ka yi gaba da rayuwarka. Idan ka kiya ka saura da shi, zai ji maka ciwo, ba za ka taɓa samun alaka da shi ba. Toxic person ne. Duk mutumin da baya buɗe zuciyarsa domin ku samu alaka da juna, ba alaka ce da za ka iya yi ba. Idan Allah ya yi ka mutumin da kake son alaka, kana buɗe zuciyarka domin ku samu alaka. Amma wannan mutumin baya yin haka, sai dai duk lokacin da ka kawo jiki domin ku samu alaka, sai ya bari ya ji maka ciwo, ka kare ka je kana kuka, kana rasa baccin dare, kuma zuciyarka ta ji ciwo har ka kasa gano me ke maka daɗi a rayuwa. Irin wannan mutanen ba ka alaka da su. Ga alakar da ke ci gaba a rayuwa. Idan Allah ya sa ka zamto mutum, ka nemi mutumin da shi kuma akwai zuciya, akwai rayuwa a jikinsa, ba dutse ba ne, zuciyarsa ba ya da tauri, yakan iya buɗe zuciyarsa, sabida ka san icce ko? Sabida tana buɗe wani ɓangare nata. Idan ta buɗe wannan ɓangare nata, kai ma ka buɗe ka ba shi lokaci, sai ka gan kun haɗu kun zamto irin haka, kun zamto kamar iccen da ke girma. Za ku samu jin daɗin rayuwa, za ku samu alaka mai inganci, abubuwa masu ban sha'awa za su girma a cikin wannan alakar taku, sabida alakar da aka kulla ta tana girma ne, amma ire-iren alakan duwatsu ba ka taɓa samun amfani a cikinsu. Ta haka, idan ka gan kana alaka da mutum, amma babu wata alaka a tsakaninku, shawara, tambaya da za ka yi wa kanka, wane irin nau'i na zuciya nake tare da shi? Wane irin nau'i na zuciya masoyina ke tare da shi? Idan ka gano cewa zuciyarka irin dutse ne, kana bukatan ka yi aiki a kan zuciyarka. Wannan shi ya sa ake ba da shawara cewa mutum ba ka iya amfanar waninka sai ka iya ka amfani kanka. Ba za ka iya yin alaka da wani alaka tsantsa ba, sai ka iya ka samu alaka tsantsa tare da kanka da kanka. Ta haka manzonmu ya ce, ashaddul jihad jihadul hawa. Mafi girman jihadin da mutum zai iya yi shi ne ya yi wa zuciyarsa yaƙi. Idan ka iya ka shawo kan zuciyarka, har ka iya ka yayyafa wa zuciyarka ruwa, ta canza daga barin zamtowa dutse, har ta zamto irin iccen da ke girma, da ke iya tsirowa, wanda za ta iya yin alaka da waninta. Lokacin ka shirya kenan ka yi alaka da duniya. Ka san kanka, ka yi aiki a kanka, ka yayyafa wa kanka ruwa, ka tsiro. Idan ka yi wannan, kada ka tafi neman mutumin da bai yi aiki a kansa ba. Idan ka yi wannan, duk wani aikin da ka yi a kanka wurin gano kanka, wurin zamtowa mutum mai nutsuwa, wurin fahimtar kanka, wannan mutumin zai lalata komai. Idan ba ka sa hankali ba, sai ya bar ka dawo ka zamto irinsa. Ta haka, idan ka tashi neman mutumin da za ka yi alaka da shi, idan Allah ya baka daman yin aiki a kanka, kana zuwa ka nemi irin mutum ne wanda shi kuma yana aiki a kansa. Ba lallai ne dukanku ku zamto perfect ba, amma mutum ne da yakan iya tsirowa, ba dutse ne ke a cikin zuciyarsa, ba kamar dutse ba ce.
Mutum ne da yau da kullum yana fama ya zai gyara kusakuransa, ya zai inganta rayuwarsa. Irin waɗannan mutanen idan ka same su, za ku iya samun alaka. Idan kun samu alaka, za ku tsiro. Kada ka je ka nemi wanda zuciyarsa kamar dutse. Ire-iren wannan za ka iya yin tarayya da shi ne ka yi tolerating, yana kashe ka sannu a hankali, kuma ba za ka taɓa samun alaka mai inganci tare da shi ba. Wannan shi ya sa zamanin nan ba mu samun alaka. Muna dai tarayya ne, sabida kowa yana tsoron ya buɗe zuciyarsa. Amma shawara, da za ka iya mai da hankali a kan rayuwarka, ka yi faman ya za ka gina rayuwarka, ya za ka fahimci kanka, ya za ka gane kuma ka gyaro kusakuranka, ka inganta yanayinka. Idan ka yi wannan, za ka samu zuciyar da ya zamto kamar fulawa wanda zai iya tsirowa. Bayan ka yi wannan, sai ka samu mutumin da shi kuma yana aiki a kansa. Babu yanda za a yi ka zamto ka ci ribar rayuwarka idan har ka iya ka gina zuciyarka, sai ka je ka damka wa mutumin da bai san kimar rayuwarsa ba ko bai ma kimanta zuciyarka ba. Ga kuskuren da farko nake yi. Farko sai ina fahimtar cewa da zarar mutum ya ce "I love you", yana son ka, yana son ku kulla alaka, kurum shi kenan dama zai san ya zai iya yin kulawa da kai ba. Wannan kuskure ne. Ba lallai ne idan mutum ya ce yana son ka ya san ya zai iya kulawa da kai ba. Sabida akwai mutanen da suna son ka amma su karan kansu ba su san mutuncinsu ba, balle su iya mutunta ka ba. Akwai bambanci tsakanin ina son mutum da yanda zan nuna masa soyayya. Wasu mutanen ba su san yanda za su nuna soyayyarsu ba. Wasu mutanen yanda za su nuna soyayyarsu akwai kuna a ciki, akwai zafi a ciki. Zai iya illata ka, amma su a ganin su suna nuna maka love ne, suna nuna maka soyayya ne. Ta haka muna buƙatar mu fahimci cewa wasun ba su iya nuna soyayya ba. Ta haka idan mutum ya ce yana son ka, ko shin zai iya nuna soyayya? It's not enough mutum ya ce "I love you." No, ya kamata mutum ya san ya zai iya nuna shi. Ya ko mutum zai iya fahimtar cewa wannan soyayyar ta gaskiya ce? Kada ka manta, dole ya kamata mutum ya iya baka dama ku yi alaka. Duk sadda kake tare da mutum amma ya zamto kamar dutse, a duk sanda ka zo neman ku yi alaka yana kukkulle kansa, ka yi sauri-sauri ka rabu da wannan mutumin, sabida bai shirya ba kwata-kwata ku yi alaka da shi ba. Mutum ne da idan ka nace sai shi, zai ji maka ciwo. Shi ne bai baka dama kun yi alaka ba, kuma zai ci maka ciwo. Ya rabu da kai shi ya yi gabansa kuma bai canza ba. Mutanen da ba su canzawa, ba su son su canza yanayinsu, lamarinsu na da wahala. Ta haka, shin kana buƙatar alaka da masoyinka? Kana buƙatar ka zamto kamar icce, ka buɗe zuciyarka. Yana da wahala, sabida zamanin mun bari yana da muni mutane su buɗe zukatansu. Sabida an samu maƙaryata da yawa. Da zaran ka dan buɗe zuciyarka kaɗan, suna neman inda za su shiga ne su illata ka. Ya bar buɗe zuciya ya yi ban tsoro. Amma ka san me? Duk mai son ya mori rayuwa, akwai wani lamari na risk, akwai wani lamari na abin da ke da ban tsoro wanda mutum na buƙatar ya jefa kansa a ciki. Su ne irin mutanen da suke morar rayuwarsu. Soyayya, buɗe zuciya abu ne da yana buƙatar jarumta, kuma jarumai suke more rayuwarsu. Ina son na kammala wannan zancen da wani bambanci. Idan an ce wane yana da ƙarfi, akwai bambanci tsakanin ina da ƙarfi da ina da tauri. Ƙarfi daban, tauri daban. Idan ka gan icce na tsaye, kai ma ka san iccen nan na da ƙarfi. Amma idan ka tsaga shi domin ka sanya wani abu a ciki, zai buɗe. Idan ka tone ƙasarsa za ka gan jijiyoyi ne. Abu kankani aka shuka sai ya tsiro. Icce na da ƙarfi. Dutse yana da tauri, amma dutse baya tsirowa, baya girma, baya ba da dama balle ya girma ya zamanto wani abu daban. Ya riga ya takaita kansa, yana da tauri. Idan ka kwankwasa sai dai ya ji maka ciwo, amma shi ba zai yi moving ba. Dutse na da tauri. Sakamakon taurin dutse ya sa baya girma, ya sa ba a morarsa, sai dai a yi amfani da shi wurin lalata abubuwa. Dutse kenan. Dutse na da tauri, amma icce yana da ƙarfi. Sabida icce na girma, icce na iya kawo ‘ya'ya wanda za a more su, tare da cewa iccen nan yana da ƙarfi. Kuskuren da mutane ke yi shi ne suna ganin tauri shi ne ƙarfi.
Wannan babban kuskure ne. Karfi daban, tauri daban. Duk mutumin da yanayinsa duk tauri ne, baya girma, ba a morarsa, shi karan kansa ba zai mori rayuwa ba. Amma idan ka zamto kamar babbar icce, kana da ƙarfi, sabida kai ne ka fahimci ƙarfin rayuwa, kai ne za ka iya ci gaba, kai ne za ka iya girma, kai ne za ka yi ka amfani kanka kuma ka amfani duniya. Bambancin da ke tsakanin tauri da ƙarfi kenan. Zamaninmu ana bar mu fahimci cewa dole sai ka zamto mai taurin zuciya sannan duniya ta shafa maka lafiya. Idan kana son ka zamto kana jin daɗi a cikin rayuwarka ko any relationship ko alakarka, kana buƙatar ka zamto mai taurin zuciya. Duniyan da muke ciki kenan, ba sa karantar da mu ƙarfi, tsantsar ƙarfi da irin amfanin da ƙarfi ke ciki. Duniya na son mu zamto masu taurin zuciya, duniyan na son mu zamto masu tauri. Amma zuciya, idan ka kalli yadda Allah ya yi ta, ta fi gangan jikin mutum duka ƙarfi. Sabida daga zuciya aka samo jarumta, daga zuciya aka samo haƙuri, sassan haƙuri, daga zuciya aka samo abin da ya bar duniya ke tafiya, aka samo nishaɗi. Duk zuciya ne, sadaukarwa daga zuciya ce. Amma idan ka kalli yadda Allah ya yi zuciya, ba tauri, taushi ne da ita. Amma ta fi gangan jikin mutum duk ƙarfi, ta fi kashin mutum ƙarfi, kashi tauri ne da shi. Amma zuciya ita ce take da ƙarfi. Ta haka idan mutum yana so ya mori rayuwarsa, dole ya kamata ya fahimci cewa baya bukatan ya zamto mai tauri kamar dutse, sannan ya zamto mutum mai ƙarfi, sannan ya zamto jarumi. Ta haka duk mai neman alaka, kana buƙatar ƙarfin zuciya. Ka buɗe zuciyarka wani ya shiga, ka mori rayuwarka, ka mori alakarka da zamantakewarka da mutum, ba shi ke nuna cewa kana da rauni ba. Hatta hawayen da kake zubarwa wani lokacin ba rauni ba ne. Ƙarfin zuciya ita ke sa mutum ya fahimci abin da yake buƙatar ya yi a kowane lokaci. Idan ka buɗe zuciyarka, ka zamto jarumi, amma idan ka riƙe ta a kowane lokaci, ba za ka taɓa girma ba. Kada ka zamto mutum mai tauri, amma ka zamto mutum mai ƙarfi. Wannan shi zai bari ka iya ka buɗe zuciyarka domin ka samu alaka da mutumin da kake so. Wannan shi ne saƙon da nake da shi a wannan lokaci. Allah ya sa mu iya, Allah ya ba mu ƙarfin zuciya domin mu iya mu mori rayuwarmu. Salamu alaikum.